Shi gaban président aka aje aka ce mai sallah. Wani président abbe mutu ba aka kawo shi gaban malam? Yau malam na iya zuwa ya nemi audience a ce babu dama, amma in yayi haƙuri, da mala'ika ya je ɗaya baran, sai a kawo mai abin shi arha ga bab shiga nan, sai yanda ya ga dama da shi. Kowa ya gudu. Président bai iya baka hannu, ministre na shi bai iya baka hannu, DG ne bai iya baka hannu, ka yi haƙuri. In ya mutu hasan tur sai ka mai wanka. Ashe ka ga malintaka na da kima, na da daraja. Da ita ake ɗaurin aure, da ita aka haihuwa kake nemo malam, da ita ake addu'a ƙasa ta zauna lahiya, da ita ake kawo natsuwa, da ita ake karanta Qur'ani ai tawassali, da ita kowa ke samun biyan buƙatar ta a duniya da lahira. In kabarinka ne aka je a matsayinka na shugaban ƙasa, malamai ke zuwa su yi addu'a su Allah ya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa. A gindin kabari ai maka addu'a, Allah ya sa ka huta. Ashe malintaka na da kimar da ba a taɓa cewa ba ex marabout, ex prédicateur, ex prêcheur. Ba yiwa a ce ancien prêcheur a, amma akwai ex ministre, ancien président, ancien waye, amma ba taɓa cewa ga tsohon malami ba, saboda malam ba ya retraite har daga nan zuwa tashin kiyama. Malami na da daraja, yana da kima, saboda ya gaji abin da duk duniya ba wanda ya gaji shi. Babu wanda ya gaji abin da malam ya gada. Kar ku manta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al'ulama warasatul anbiya'i, wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa innama warrasul ilma, faman akaza bihi faqad akaza bi hazzin wafir." Magadan annabawa malamai ne. Yau duk duniya kowa ya ittifaqi ba wanda ya kai darajar annabi. Sai aka ce annabi baya nan, malam ke gada shi. Ashe in ka wulaƙanta magajin annabi, wanda ke gadan annabi, ka nuna cewa dan annabin bayanan, inda annabin na nuna shi da kamar wannan rashin mutunci. Wakilin annabawa ne, wakilin annabawa ne. Yau ko président ya turo mutum.